Kwalejin Horas da Malamai ta Gwamnatin Tarayya da ke Gombe ta jinjina wa Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kan yadda ya ceto kwalejin daga matsalolin zaizayar ƙasa. A jawabinsa, shugaban kwamitin gudanarwar makarantar, Dr. Lazarus Gaza, ya ce sake zaɓar gwamnan jihar da al'ummar Gombe suka yi a shekarar 2023 ya nuna fatan da suke da shi na ci gaba da yi musu ayyukan ci gaba a jihar, inda ya ce sun ziyarci gwamnan ne don jinjina mishi kan gudunmawar da yake bayarwa, musamman a ɓangaren ilimi da kuma ƙarfafa alaƙa da gwamnatinsa.
Acknowledge and commend your numerous achievements.
Muna sake godiya kan taimakon da kai wajen matsalar zaizaya wadda ya addabi makarantar. Tabbas hakan ya sa zaizaya ta zama tarihi a kwalejin horas da malamai da ke Gombe. Muna godiya sosai akan wannan, kuma muna yi maka addu'ar alheri kan gudunmawarka. Muna amfani da wannan dama wajen roƙonka da ka samar mana da wasu gine-gine da kuma fitilu da shingaye don tallafa mana wajen inganta tsaro da kula da ɗalibai a makarantar.
In so many areas. We appreciate all this effort that you have made. Yes.
Shugaban majalisar gudanarwar kwalejin ya ce sun horar da ɗalibai kusan 25,000 a shekarun baya-bayan nan, matakin da a cewarsa kyakkyawar ci gaba ne a ɓangaren ilimi a jihar Gombe da ƙasa baki ɗaya. A jawabinsa, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya alkawari ya yi na sake zage damtse wajen ci gaba da tallafawa kwalejin don bunƙasa harkokin ilimi da sana'o'i. Yana mai nuna muhimmancin jajircewa wajen cimma nasara a muradun da aka sanya a gaba.
We shall cultivate the ground to ensure that you work better and you deliver more.
Gwamnati na taimakawa, kuma za mu ci gaba da taimaka muku kamar yadda kuke taimaka mana kuma wajen horas da malamai nagartattu. Na kuma ji daɗin yadda Shugaba Tinubu ya ba ku damar ba da takardar digiri da na sana'o'i. Ba shakka mayar da hankali wajen koyar da sana'a wa matasa da ɗalibanmu zai taimaka sosai wajen bunƙasa ci gabanmu baki ɗaya.
We need to brush one another, meaning as we do and expect, so also the college must do to us.
Gwamna Inuwa ya ƙara da cewa ya aiwatar da ɗumbin ayyuka na ɗaure kwari da magance zaizayar ƙasa tsakanin kwalejin har zuwa yankin Liji, kwarin da akalla ya kai kusan kilomita 25, ayyukan da gwamnan ya ce ba zai gajiya wajen aiwatar da su ba. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.